La ilaha illallah.
Alhamdulillah, kamar yadda muka ɗauko ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratu Baƙara, aya ta 285 zuwa 286, waɗanda su ne aka rufe Suratu Baƙara da su. Mun yi wa kanmu bishara akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin guda biyu lokacin da ya zo kwanciya bacci, bayan ya gama komai, a cikin addu'o'in da zai yi na kwanciya bacci, Allah zai ba shi kariya daga dukkanin sharrika kuma zai kasance cikin waɗanda suka yi imani. Kamar yadda muka karanta aya ta farko, Amanar Rasul, wanda ta ƙunshi rukunan imani guda shida. To aya ta gaba, wadda ita ce ta ƙarshe ta rufe kuma Suratu Baƙara da ita, bisharar da za mu yi a cikinta shine bayan Allah ya ba mu labarin waccan aya na ta cikin Suratu Isra da ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya tabbatar mana cewa lalle ne zai tambaya akan waɗancan gaɓoɓi, ji da gani da kuma abin da zuciya ta ƙudurce. To amma a nan sai kuma Allah, saboda ya mana rangwame, saboda mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai Allah ya koya mana wannan addu'o'i da za su zo a cikin wannan aya. Da farko sai Allah ya ce wala taqfu ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tabbas Allah baya ɗora wata rai sai abin da za ta iya. Ma'ana duk abin da Allah ya ɗora mana a cikin addininmu na sallah da azumi da zakka da hajji da kyautata wa iyaye da binsa da komai da zumunci, duka wannan za mu iya. Shi isa Allah ya ɗora mana. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Allah ba zai ɗora wata rai abin da ba za ta iya ba. Dole duk abin da Allah ya ɗora to za ta iya. Dan da ba za mu iya ba, Allah ba zai ɗora mana ba, sai dai in ni a gajiyawa ta da kasawa ta na ƙi. To Allah ya ɗora ni ne na ƙi, amma ya yassare min, ko kai ka ƙi. Amma duk wanda bai ba ai ya ga wani yayi. In mutum bai kyautata sallah ba, ya ga wani ya kyautata. In mutum bai je aikin haji ba, ya ga wani ya je. In mutum bai ga wani ya bi iyayen, in mutum bai bi iyayensa ba, ya ga wani ya bi. Ka kenan Allah ya ɗora wa rai abin da za ta iya. Sai ya ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kuma kowace rai abin da ta ƙirƙirar wa kanta, wa alaiha maktasabat, yana kanta, ko kuma za a yi mata hisabi akan wannan abu. Babu wata rai da za a ɗauko abin da bata yi ba a ɗora mata. Kamar yadda yanzu muke lokacin damuna, babu wani mutum da zai zo ya gonarsa ya shuka dawa ya zo kuma ya tarar da wake, babu wannan. Ko mutum ya zo ya shuka shinkafa ya zo ya tarar da alkama, babu wannan. Kowa abin da ya shuka shi zai tarar. To kamar haka Allah yake gaya mana laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kowa abin da ya tsururta da kansa, to wannan abin fa da shi za a yi masa hisabi, shi zai samu. Sai Allah ya koya mana sai addu'o'i a cikin wannan aya, shine bisharar mu. Sai Allah ya ce rabbana la tu'akhizna, mu ce ya Ubangijinmu kada ka kama mu in nasina au akhtana, wani abu da za mu aikata a cikin mantuwa ko kuma a cikin kuskure, kar ka kama mu da wannan abun. Rabbana, ya Ubangiji, wala tahmil alaina isran kama hamalta wa alal ladzina min qablina. Ya Ubangiji, kada ka ɗora mana wani abu a kanmu wanda yake mukallafi, wanda yake abin shari'a, taklif na shari'a, amma mai nauyi wanda kuma za mu kasa yin sa, ya ƙuntata mana wanda ba za mu iya. Allah kar ka ɗora mana wannan kamar yadda ka ɗora akan al'ummatai da suka gabace mu. Rabbana, ya Ubangiji dai Allah dai yana ƙara koya mana cewa rabbana, ya Ubangiji, wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Ubangiji, kada ka ɗora mana abin da zai mana ƙunci wajen duk abin za mu iya shi, amma kuma in mun zo yi zai mana ƙunci, kamar yadda Allah ya ɗora wa al'ummar Annabi Musa, aka ce su nemo saniya mai kaza mai kaza mai aka yi ta ba su wanda duka ba za su iya ba. To Allah kada kai mana wannan ma la taqata lana bi. Sai Allah ya ce wa afu anna, Allah muna roƙonka kai mana afuwa, waghfir lana, kai mana rangwame, kai mana gafara, warhamna, ka ji kanmu, anta maulana, ya Ubangiji kai ne majibincin al'amuranmu, fansurna, ka taimake mu, alal qaumi zalimin, akan mutane waɗanda suke, alal qaumil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. Wannan bishara ce da Allah ya yi mana, wannan afuwa, ya yi mana rangwame, ya yi mana wannan jin ƙai, Ya nuna mana cewa tun farko ba zai ɗora rai abin da ba za ta iya ba. Ashe tun can da ya ce abin nan inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika, duk ma'ana Allah ya shiryar da zukata, ya shiryar da idanu, ya shiryar da hannuwa akan abin da za su to amma zuciya za ta iya kai mutum ya manta da wancan abin, sai ya zo ya wani abu da hannunsa ko da idonsa ko da zuciyarsa. To Allah sai ya koya mana wannan cewa mu dinga yawaita wannan addu'a, in Allah da za mu kasance cikin waɗanda Allah zai musu afuwa, zai musu rangwame, zai ji kansu. Allah Ubangiji ka ji kanmu, ka gafarta mana. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da idanunmu da hannayenmu da kuma zukatanmu wanda za su yi ko su kudirci wanda yake ba daidai ba. Allah kai mana afuwa, ka ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.